أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana a rasar da zarar mun ɗora. Muna da wasu shafuka, ‘yan uwa masu albarka, akwai a TikTok, wato Shafi'u Sani Garba, ana yin sharing domin ‘yan uwa su amfana. Akwai Facebook Shafi'u Sani Garba, akwai Twitter, sannan kuma shi ma Shafi'u Sani Garba. Sannan kuma muna ajiye lambar wayan mu ko a kira ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp da izinin Allah. ‘Yan uwa masu albarka, a satin da ya gabata mun yi magana akan yadda za a haɗa maganin, wato sabulu na gyaran fata da kuma abin da ya shafi karya sihiri, sammu da sauransu. A wannan mako muna sati na 12, za mu magana akan wato idan an yi amfani da wannan sabulu, mun ce dama akwai mansa ba mu haɗa ba, to alhamdulillahi mun riga mun kammala. Ga man, kun gan shi, wannan shi ne mai, wannan kuma kaltuffa ne. Don haka idan mutum ya yi wanka da wannan sabulun, to sai ya samu ruwan ɗumi. In ya samu ruwan ɗumi cikin ƙaramin kofi ɗaya, sai ya ɗebi wannan kaltuffa ɗin cikin cokali 5 babba na cin abinci, sai ya zuba ya garwaya. Idan ƙurajen sun fiffito haka a jiki, kun san yanayi ya danganta da yanayin fatar mutum, to sai ya samu auduga ya riƙa daddangwalar wannan ruwan. Bayan ya yi wanka da wancan sabulun, sai ya riƙa goggogawa a wannan ƙurajen. Idan ya gama, sau ɗaya zai yi a rana, kuma zai iya zai yi sau biyu a rana. Wannan shi ne kaltuffa. Shi ba wani wahala ne da shi ba, baya da wani wahala. Apple, duk inda aka je insha Allahu ta'ala za a samu wannan kaltuffa ɗin. Idan kuma mutum yana so zai yi oda, za a iya haɗa masa har da shi. Wannan kenan. Idan ya gama, sannan sai wannan ma a haɗe yake, amma ba haka za mu ba mutum, sai dai mutum yana son a haɗa masa yawan wannan. Muna ganewa, saboda shi ko har abin da ya shafi rashin hana bushewar fata duk yana yi wannan man. Shi ma mayuka ne guda 14 mutum zai nema. Na farko akwai man tafarnuwa. A yi haƙuri don wasu za su ce ba sa son warin man tafarnuwa, magani ne. Yawwa. Wannan man da ke amfani da shi ko ka yi amfani da shi ko sabulun da ka yi amfani da shi, baka san da me da me aka haɗa aka yi shi ba. Wani abu in an ce ma akwai wani abu wanda haramun ne, wato ɗan adam musulmi ya yi mu'amala da shi ma, ba za ka yi mamaki ba. Amma kuma ka riga ko kin riga kin siyo kuma kin yi amfani da shi, wanda a matsayinka musulmi ko a matsayinki musulma bai kamata ki yi amfani da wannan man ko sabulun ba, don ba a san da me aka haɗa shi ba. Abu na biyu, za a samu zaitu shajaratu shayi, wato tea tree oil. Tea tree oil. Abu na uku, za a samu man kwakwa, zaiti jauzul hindi, man kwakwa. Abu na uku, abu na huɗu, za a samu man zaitun. Abu na biyar, za a samu man avocado. Abu na shida, za a samu man argan. Abu na bakwai, za a samu man darbejiya. Abu na takwas, za a samu man almond oil. Abu na tara, za a samu man auduga.
Abu na 10, za a samu man kusul hindil bahari. Abu na 11, za a samu wato man hulba. Abu na 12, za a samu man wato aloe vera. Wa'innan mayuka, ‘yan uwa masu albarka, su za a nema, za a yi ƙoƙari a neme su. Idan aka nema, sai a haɗa su waje ɗaya kamar yadda muka haɗa wannan. Shi ma dai in an haɗa su, za a karanta Ayatu Shifa ne ƙafa 41, shi za a tofa ƙafa 41, sai Ayatul Kursiyu 41, sai ƙarshen Baƙara, wato Amanar Rasulu, ita ma ƙafa 41, sai Ƙul Huwallahu 41, Falaki 41, Nasu 41, sai Fatiha 41. Wa'innan su za a tofa a ciki. Idan mutum ya amfani da wancan sabulun da muka bayar, ya yi amfani da shi, ya zo ya yi amfani da wannan kaltufa ɗin, wannan da ruwan ɗumi, sannan bayan ya gama sai ya ɗauki kuma wannan man, sai ya zuba kaɗan ko ta zuba kaɗan a tafin hannun ta mulki duk inda ta san yana da wannan matsalar. Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice wato yadda ake haɗa man gyaran fata. Insha Allahu ta'ala, duk wata matsala ta fatar ka, ko da a ce jinnu ne ko sharrin mutane ne suka maka wani asiri dan ko suka maki wani asiri dan ki wani muni wa jikinki, duk wanda ya zo ya ga muninki da sauransu, insha Allahu ta'ala in dai mutum ya riƙe wa'innan abubuwan, insha Allahu ta'ala zai muna addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu da kariyarsa, ya ba marasa lafiya duk inda suke lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wato magungunan mu, saboda ana yawan tambayar, "Malam, ba kwa magungunan da kuke haɗa ba kwa ba da sari?" Ya alhamdulillahi ala kulli hal, muna harhaɗa magunguna kuma muna ba da sari, kuma duk inda mutum yake za a iya tura masa kayansa cikin aminci. Daga ciki akwai maganin basir, akwai na sanyi, akwai na ulcer, akwai typhoid da malaria, akwai asma, akwai hawan jini, akwai na ƙarfin maza, akwai na uric acid, akwai na wato na ƙiba, akwai na wanke ƙwaƙwalwa wanda muka muku a wancan sati. Sannan kuma akwai na ƙara ƙiba, akwai matsalolin mata, akwai magunguna da yawa wanda gaskiya lokaci ba zai ba da damar a lissafa muku wato magungunan mu ba. Insha Allahu ta'ala muna ba da sari, sannan kuma muna ba da ɗaya. Muna nan kuma a garin Kano da take Najeriya, a nan kasuwar Tarauni, muna Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu wato episode na 13 da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.